Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da muka saba tattaunawa a cikin wannan wata mai albarka akan tafsirin Alƙur'ani daga cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wallafar Ash-Shaykhul Allama Abdullahi ibn Fodi rahimahullah. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu shekara ta 2022. A jiya mun tsaya ne akan aya ta 92 daga cikin suratul An'am. Yau bi iznillahi za mu fara daga aya ta 93. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه، أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa manazlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Waye yafi zalunci? Duk a cikin masu zalunci babu wanda yafi aikata zalunci fiye da wanda ya ƙirƙi ƙarya ya danganta ta zuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Har yanzu dai ana yin muhawara, ana kafa hujja ga waɗanda ba su karɓi addinin musulunci a matsayin addini ba. Daga cikin mushrikan Makka ko kuma daga cikin Banu Isra'ila ko kuma ma waɗanda suka zo suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga baya wani ruɗin duniya ya ruɗe su suka fita daga musulunci. To duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya tsakanin wannan sunfi guda uku ya danganta ta ga Allah, babu wanda ya fi shi zalunci. To a cikin irin waɗannan mutane da muka faɗa, Akwai irin su Malik ibn Daif, wanda bayaninsa ya gabata, yana daga cikin Yahudawa wanda ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay. To kaga wannan daga cikin Ahlul kitabi kenan, ko kuma irin su Musailamatul Kazzab, ko irin su Al-Aswadul Anasi, wanda suka yi da'awar annabta har bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zama al'ummar musulmi suna fuskantar tarnaki na masu ridda. To kaga su ma waɗannan gungu ne daban wanda iftarau ala Allahi al-kadhib, sun kirkiri ƙarya sun danganta ta ga Allah. To wannan babu wanda ya fi su zalunci. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Waye kuma yafi aikata zalunci fiye da mutumin da ya ce an yi masa wahayi bayan Allah maɗaukin sarki bai masa wahayi ba? A ga wannan kamar Musailamatul Kazzab kenan, kamar Sajah, kamar irin su Al-Aswad Al-Anasi da sauransu, kuma kamar Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, wanda ya kasance daga cikin masu rubuta wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan aya ta sauka, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce ya rubuta wannan ayar, kamar yadda yake gaya wa sauran masu rubuta wahayi. To sai kad aflaha ta sauka, suratul mu'minuna, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun, har izuwa faɗin sa Allah madaukin sarki da yake cewa thumma ansha'nahu khalqan akhar. Yana ta rubutawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gaya masa yana rubutawa, har sai da aka zo summa ansha'nahu khalqan akhar, sai ya ce fa tabarakallahu ko tabarakallahu ahsanul khalqi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rubuta ta a haka, haka aka saukar da ita. To yana cewa haka sai shakku ya shiga cikin zuciyarsa da kwakwalwarsa, sai ce ah, to idan dai wannan shine wahayin, to ni ma ane mun wahayi. Sai ya ridda, ya fita daga addinin musulunci, ya yi tafiyarsa. To daga bisani Allah maɗaukin sarki ya haskaka zuciyarsa da musulunci ta hanyar Sayyidina Uthman ibn Affan, domin suna da alaka da Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya ce ya dawo ya tuba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ya zo ya karɓi tuba ba kamo shi aka yi ba, to za a karɓi tubansa, domin shi hukuncin sa hukuncin wanda ya ridda ne. Wanda ya ridda kuma a wajen musulunci, a cikin musulunci, idan ya zo da kansa za a nemi ya tuba, aka kama shi za a nemi ya tuba, in ya tuba shikenan. Akwai kuma mustahzi'un, wanda suke izgili da addini, suke wa addini hawan kawara. To su wannan tun a zamanin Annabi ma hukuncin su kawai an gansu a kashe su. To shi a Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh yana daga cikin wanda suka yi ridda, kuma ya daɗa da izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a kama su, in an gan shi a kawo kansa. To da aka yi ta neman sa ba a gan shi ba, Sayyidina Usman ya ce masa in dai ya kyautata tubansa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓe shi. Aka taho da shi, ya rufe fuskarsa, bai buɗe ta ba sai da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sallama ga Annabi, Annabi bai amsa masa ba har sau uku. Daga bisani ya sallama, manzo ya karɓi tubansa. Bayan ya tafi ya ce to me yasa da kuka ga na yi shiru? Ai kamata a ce ku sare kansa tunda ya riga ya istihza'i. Sai suka ce ya Rasulullahi, ai ba mu sani ba, me yasa ba kai mana nuni da idanka ba, bai kai baka nuna da gira ba, domin mu gane cewa kake so kashe shi? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu kha'inatul a'yun. Bai dace ga manzo ga annabi ba, ba ma Annabi Muhammad ba, kowane irin annabi bai kamace shi ba ya zamo yana yin ishara da ido domin a aikata wani abu. To a taƙaice shi Abdullahi ibn Abi Sarh ya tuba, ya karɓi musulunci, kuma yayi wa musulunci aiki sosai, domin da yawa daga cikin garuruwa na ƙasashen Yammaci, to a wajensa aka buɗe su. Bayan ya karɓi musulunci, ya zamo jagora, kwamanda a cikin addinin musulunci, aka aika shi ya buɗe garuruwa da yawa har Afirka ɗin nan gaba ɗaya daga cikin silar kawo musulunci Afirka, wallahu a'lam. Ya ce wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah, kuma wa ya fi zaluntar kansa a cikin duniya fiye da wanda ya ce zan saukar da kwatankwacin abin da Allah ya saukar da shi, kamar masu yin izgili da addini suna cewa launa sha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Duka waɗannan suna daga cikin masu izgili da addini. To amsar da aka ba su shine walau tara idh zalimun, da kana gani ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ganin azzalimai waɗanda aka ambata ɗin nan, da wanda ya ce ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta daga Allah, ga wanda ya ce an yi mun wahayi, ga wanda da kuma wanda ya ce zan saukar da kwatankwacin abin da Allah ya saukar, to da za ka gansu ya Annabi Muhammad ranar gobe kiyama, ko kuma da za ka gansu fi gamaratil mauti, a cikin magagi na mutuwa da mayanta, wal mala'ikatu basitu aidihim, kuma mala'iku suna shimfiɗa hannunsu, suna miƙa ta, suna miƙa hannuwansu zuwa gare su da duka da azabtarwa, suna ce musu akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku zuwa gare mu domin mu ɗauke rayukan naku. Ma'ana ku fito da rayukanku daga jikinku a cikin halin ƙi, ba kwa so su fita daga jikinku. Ko kuma ana abin da ake nufi, khallisu anfusakum min al'azab, ku kuɓutar da kawunanku daga wannan azabar idan za ku iya, kuma ba za su iya ba. Sai a ce musu al-yawm, a yau ne a wannan lokacin ranar mutuwa, tujzauna azabal huni, za a saka muku da azabar wulaƙanci, wulaƙancin da baya ƙarewa. Za a yi muku haka ne bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq, saboda abin da kuka kasance kuna faɗa akan a game da Allah abin da ba gaskiya ba, ta hanyar da'awar annabta da kuma da'awar cewa ane muku wahayi amman ƙarya kuke. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kun kasance kuna yin girman kai ga ayoyinsa. To idan muka duba da aka ce walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim, menene jawabin walau tara din? Jawabin ba a faɗe shi ba, shi ma kwatankwacin sa an ƙi faɗarsa ne saboda litazhaban nafs fi tafsirihi kullu mazhabi, domin ka kawo dukkan abin da zaka iya faɗa na daga ma'anoni. Ka iya cewa da ka ga wannan abun alhalin mala'iku sun zo musu suna tilasta musu su fito da rayukansu daga cikinsu, ai kwala ra'aita amran fadhi'an, da kaga al'amari mai tsoratarwa mai kidimarwa. To wannan duka wannan zai shiga cikin jawabin, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Za kuma a ƙara ce musu bayan an gaya musu haka, sai a ce musu laqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana yau, kun bar filin duniya, filin da aka ba ku zaɓi, ko ku bi Allah ko ku saɓe shi. To yau wannan filin kun bar shi, kun zo mana yau domin sakamako. Furada, kun zo mana ku ɗaiɗaiku, babu dukiyoyinku, babu ƴaƴayenku, babu sauran abubuwan da kuke fifitawa da duniya, yau duka babu shi. Yau kun taho ne tsuranku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon al'amari. A karo na farko mun halicce ku. Ya aka halicce ku a karo na farko? An halicci mutane a matsayin tsirara, ba su da kaciya, masu loɓa, sannan an halicce su babu takalma a ƙafarsu, ma'ana babu wata sutura. Yanda suke a kwaɓaɗin nan, to a haka za a tashi alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin Hadisin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa innakum mahshuruna hufatan uratan ghurula. Za a tashe ku ranar gobe kiyama ba takalma a ku, sannan tsirara, sannan masu loba. Sai da tuna Aisha a cikin wata ruwaya ta ce ya Rasulullahi, tana mamaki ya za a tashi mutane maza da mata a wannan yanayi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai al'amarin ya fi tsoratarwa daga dukkan wani abu da kike tunani. Ma'ana babu wani dama na mutum ma ya kawo wani magana na sha'awa saboda tsabar firgici da ake ciki a wannan yanayi. To Allah ya ce kamar yanda aka halicce su a karo na farko, to yanzu za su dawo wannan karan. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar abubuwan duk da muka baku na dukiyoyi, wannan dukiyoyin da suka shagaltar da ku gabarin lahira, kun bar su wara a zuhurikum, bayan bayayyakinku, ma'ana kun bar su a duniya ba tare da kuna son haka ba, ba tare da zaɓinku ba, kuma ba ku gabatar da wani abu domin wannan ranar da buƙatunku za su yi tsanani ba, ba ku yi aiki da faɗin Allah da yake cewa ba, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Dan haka ba ku yi aiki da wannan ba. Wama nara ma'akum shufa'akum, ba ma kallon masu cetonku wanda kuke rayawa za su cece ku na daga gumaka, ba ma kallon su tare da ku. Allazina za'amtumu annahum fikum shuraka, wannan gumakan da kuka raye cewa su za su cece ku, ma'ana kuka raye cewa su abokan tarayya ne da Allah Tabaraka wa ta'ala wajen cancantar ibada. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa sadarwa, hanyoyin sadarwa da abubuwan da kuke yi tare da su na gaba da bauta, duka wannan abin sadarwar ta yanke tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, hakan nan abin da kuke rayawa a duniya na cewa waɗannan gumakan za su cece ku, to wannan abin ya ɓace muku a yau, ya tafi, babu wani sauran tasirinsa, saboda daman can ba su da tasiri, ku ne kuke ganin suna da tasiri. Wallahu ta'ala a'lam.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا توفكون. فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا به نبات كل شيء أخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wannan ayoyi suna faɗa mana wani ɓangare na wato rububiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma an yi amfani da rububiyar an jawo hankalin al'umma, musamman mushrikai da suke musun wahadaniyar Allah da ƙayyumiyarsa da siffofinsa da uluhiyarsa da rububiyarsa, da an jawo hankalinsu da su bautata masa, tunda dai sun san shine Rabbu, to ya kamata kuma su kudirce da cewa shine Ilahu, shi ya cancanci a bautata masa. To daga cikin irin ayyukansa Allah ya ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Haƙiƙa Allah shine wanda ya halicci ƙwaya, shi ya fito da ita daga cikin 'ya'yan itaciya. Wan nawa, shi ya halicci ƙwallon dabino ko ɓawon dabino. To don haka wanda ya aikata haka shi ya cancanci bautar ku ba wani ba, tunda dukkaninsu sun san cewa Allah shine mai halitta. To amma a wajen bauta sai su bauta wa wani ba Allah ba, sai su ce ai suna bauta wa wannan ne domin ya kusantar da su zuwa ga Allah. To Allah ya gaya musu kaɗan daga cikin ƙudurarsa, ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah shi yake fitar da rayayye, shine duk abin da yake daɗuwa, yake ƙaruwa na daga dabbobi da abubuwa masu rai da tsirrai, ma'ana duk abin da yake ƙaruwa, yake motsi, yana fito da shi minal mayyiti, daga cikin abu wanda yake matacce, shine abin da baya ƙaruwa, kamar maniyi, kamar ƙwaya. Kaga duk wannan abu ne baya ƙaruwa. To shi rayayye wanda yake ƙaruwa ana fito da shi daga matacce. Kaga mataccen nan, kaga kamar mani matacce ne, daga cikin maniyi sai a fito da ɗan mutum, ɗan dabba. Kaga shi ɗan mutum da ɗan dabba shi yana ƙaruwa. Sannan mataccen abu kamar ƙwaya ce, kamar ƙwayar gero, iri na gero, iri na maiwa, wannan abin kaga baya ƙaruwa. Idan aka shuka shi, abin da yake ƙaruwa zai fito daga cikinsa. To wannan shine cewa mukhrijul mayyiti, Allah kuma shine mai fitar da mamaci, kamar dai maniyi din da kuma ƙwai da kuma wato ƙwaya da kuma ƙwallo na dabino wanda yake ya bushe da makamantansu. Allah yana fito da su minal hayyi, daga rayayye, kamar dukkanin abubuwa masu rai da kuma tsirrai da makamantansu. Zalikum, wanda yake yin haka, mahalicin nan shine Allah, Ubangijinku wanda ya cancanci ku bauta masa. Fa anna tufakun, me yasa ake kawar da ku ne ga barin imani da Allah, tare da cewa dalilai sun tsaya sun kafu tsayi akan cewa Allah shine ya cancanci a bauta masa. Faliqul isbahi, Allah madaukakin sarki shine mai fito da asubanci. Idan dare yayi, asuba za ta yi. To kada ka ɗauka nature ce take yin haka, a'a, ƙudurar Allah ce take fito da safiyar asubai. Wasu suka ce in dare da rana ɗin nan kawai nature ce take yin su, don haka ba wani abu. To sai ranar da aka zo ya zama na rana In ta fito ba ta faɗi ba, to a ranar za ta gane cewa ba nature ce take wannan ba, mahalicin nature shi yake yin wannan. To don haka mai bullo da sanyin da safiya shine Allah. Waja'ilul laili sakanan, kuma Allah shine mai sanya dare a matsayin nutsuwa. Kuna nutsuwa izuwa dare, kuna samun aminci a cikin zukatanku da rayukanku, domin a ciki ake hutawa. Washamsa wal qamara, Allah madaukakin sarki ya sanya rana da wata husbanan a matsayin lissafi, ana lissafi da lokutansu. Wani lokacin da rana ake lissafa yanayin shekara, kamar tarihi na Girigori na miladiya, su suna amfani da rana ne. Tarihul hijiri mu kuma muna amfani da wata. To don haka kowanne yayi, domin Allah ya ce wa shamsa wal qamara husbana, Allah ya sanya rana da wata a matsayin lissafi na lokuta, kuma suna gudana ne da lissafi, da su ne ake sanin adadin kwanaki da watanni da shekaru. Zalika taqdirul azizil alim, wancananka abin nan da aka ambata na game da wato halitta da sanyawa, duka wannan kibantawa ne na Ubangiji buwayi, wanda ya rinjayi komai, wanda ya hore abubuwa daban-daban a bisa yanda yake nufi. Al'alimu, masani wanda yake cikakke ne wajen iliminsa. To duk kaga waɗannan suna ɗaya daga cikin asma'u wa sifatullah, kuma suna ɗaya daga cikin rububiyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma, Allah shine dai wannan da ya sanya muku taurari, ma'ana ya halicce taurari domin ku, dan amfanin ku. Daga cikin amfanin Allah ya ce litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, domin ku shiryu, ku dinga ganewa da wannan taurarin, ku gane ma a ina kuke. Fi dhulumatil barri wal bahr, a cikin duhunnai na ƙasa da kuma cikin koguna, ma'ana a cikin lokacin da kuke tafiye-tafiye, idan dare yayi, to abin da yake taimakon ɗan adam a lokacin babu fasaha, kai har yanzu ma dan akwai inda zaka ce babu lantarki ba komai, to wannan taurari ɗin a su ne suke shiryatar da mutum a cikin duhunnai na dare. Allah maɗaukin sarki ya jingina zulumat izuwa dare, izuwa wato ƙasa, tsandaurin ƙasa da kuma kogi, domin kamanceceniya a wajen hanyoyinsu. Kamar yadda ake sanin hanya a ƙasa, in ka bi ta kake ganewa, kuma yanzu aka zo zamani yasa aka yi titi, to kamar haka waɗanda suka shiga kogi su ma suke gane hanyarsu, kuma kamar haka ne jirgin sama shi ma yake gane hanyarsa. Kowanne Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da shi zuwa abin da zai samu amfani da shi. Allah ya ce kad fassalna layati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi daki-daki waɗanda suke nuni a bisa wahadaniyar Allah, suke nuni a bisa cewa Allah ɗaya ne, liqaumin ya'lamun, amma ba kowa ne yake gane waɗannan ayoyi ba sai mutane masu ilimi wanda suke sanin dalilan nan a suke aiki da su. Allah ya ce wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, Allah shine dai ubangijin nan naku wanda ya kirkire ku daga rai guda ɗaya tilo, wanda wannan rai guda ɗaya tilo ɗin shine ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam, domin shine asalin ‘yan Adam. Fa mustaqarrun wa mustauda, ku ɗin nan da aka halicce ku daga Annabi Adam, aka kirkire ku daga mutum ɗaya, to a cikin ku akwai wanda idan an zuba maniyi, akwai wanda yake tabbata a cikin tsatso na iyaye maza, ko kuma akwai wanda yake tabbata idan ya fito sai ya tabbata a ƙasa, ko kuma ya tabbata a wurinsa. Wa mustauda, A cikinku akwai waɗanda ake adanawa a cikin mahaifa, ko kuma ake adana su a ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ake adana su a wurinsu. Ma'ana, daga cikin waɗanda aka halitta akwai waɗanda suke tabbata a wurin da suke, akwai kuma wanda ake adana su. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce, qad fassalna layati, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi daki-daki, liqaumin yafqahun, ga mutanen da suke fahimta mai zurfi a cikin abubuwan da ake gaya musu. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah shine ubangijin nan naku dai, mai girma da ɗaukaka, mai siffofi na wahdaniya, mai siffofi na rububiyya, mai siffofi na uluhiyya. Shine dai ubangijin nan da ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Da ruwan nan Allah ya ce da shi ne muka fito da 'ya'yan itatuwar kowane abu. Duk abin da yake kawo tsiro da ka sani, to albarkacin ruwan sama Allah yake fito da shi daga cikin nau'o'i daban-daban. Sababin da yake fito da ruwan abu ɗaya ne, sababin da yake fito da wannan 'ya'yan itaciya abu ɗaya ne, shine ruwa. Shine ruwa, amma abubuwan zaka gansu mabambanta. Wani ka gan shi kore, wani ka gan shi jaja-jaja, wani ka gan shi mai makuba-makuba, wani abin in an fito da shi ka gan shi ruwan goro, wani ka gan shi yellow, wani ka gan shi baƙi, wani ka gan shi jaja-jaja, haka kayan itatuwan. Amma dukkansu yusqa bima'in wahid, ana shayar da su ne da ruwa ɗaya. Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, akan fifita wani shashi akan wani shashi a wajen ɗanɗano. To duka wannan dalili ne a bisa cikar ilimin Allah da ƙudurarsa da kuma ɗayantakarsa da samarwa. Shine mai samarwa ba wani ba. Allah ya ce fa akhrajna minhu khadiran. To daga wannan abin ne, ma'ana daga wannan ƴaƴan itatuwan ne, fa akhrajna minhu khadiran, sai muka fitar da abu kore, ko kuma daga wannan ruwan sai muka fitar da koren abu daga cikin ƴaƴan itatuwa wanda zaka gan shi ya nuna yana jan hankali. A wani zubin kuma zaka ga ya bushe haka a matsayin korensa. To ana nufin dai a kore dukkanin wani abu da yake zama, yake, wato ganyensa yake zama kore daga cikin ƴaƴan itatuwa da dukkanin abubuwan da ake shukawa da kuma dukkanin abubuwa mabunkura ƙasa waɗanda suke ɗanyu. Wallahu a'lam. Allah ya ce nukhriju minhu habban mutarakiba. Daga cikin wannan koren ne Allah ya ce muke fito da ƙwaya mai hauhawar juna. Ƙwaya ɗaya sai kaga ta zama ƙwayoyi da yawa, shine habban mutarakiba, kamar yadda ake ganin su a cikin zangarniya. A zangarniya ɗaya sai ka samu ƙwayoyi dubbai. Zangarniya ɗaya ta gero misali, sai ka samu ƙwayoyi da yawa a ciki. Wa minan nakhli, shi ma daga cikin dabino, shi ma min ɗal'iha, daga hudarta akan samu wani abu ƙinwanun, za ka samu nonuna da yawa a cikin wato dabino ɗaya. Daga cikin huda ɗaya kaɗai sai ka samu nono-nono da yawa a cikinsu, shine ƙinwan, jam'u ƙinwun kenan. Daniyatun, za ka kansu masu kusancin juna, dukkaninsu suna kusa da juna. Idan ka sa abin tsinkowa ko ka sa hannunka da kanka, nono-nono za ka dinga tsinkowa na wannan dabinan, amma asalin abin ɗaya ne. Shi sa ya ce wa minan nakhli min ɗal'iha qinwanun daniyatun, tana kusa da ku, ko kuma nono yana kusa da nono, zaka ga nonuwa daban-daban a jikin dabino, bishiyar dabino ɗaya. Sannan Allah shine ya fitar da jannatin, shi sa ce wa jannatin, ma'anarsa akhrajna bihi jannatin. Allah shine ya fitar da wato gonaki min a'nabin, gonaki na inabi, wa zaitun. Allah shine ya fitar da zaitun, War rumman, Allah shine ya fitar da itaciya ko kuma kayan marmari na rumman, mushtabihan, wanda wani zubin zaka ga ganyen su yana kama da juna, wa ghaira mutashabih, amma ƴaƴan ba sa kama da juna. Ga ganyen yana kama da juna, amma ƴaƴan da za a fitar ba sa kama da juna wajen kamanni da kuma a adadi da kuma launi da ɗanɗano. Allah ce unzuru ila samarihi, ku yi duba, ya ku waɗanda ake musu magana, duba na hankali da duban da za ku kafa dalili, ku yi duba ila samarihi, zuwa kayan itaciyan nan, idza asmara, idan ya fitar da kayan itaciyan, lokacin da yake fara fitowa, da abin da bishiya take fara fito da shi, a yana ɗanye ya zama busasshe, wani zubin ka gan shi a wato a ganyen nasa mai taushi, wani zubin babu ɗanɗano ma a jikinsa, a daban-daban dai kowanne a Allah maɗaukin sarki na fitar da shi, wani zubin mai ɗanɗano, wani zubin mara ɗanɗano. Kuma wayan ihi, ku yi duba izuwa nunar wannan kayan itaciyar, lokacin da zai zamo ya kumbura, ya bura, ya nuna, ya zamo ja ko ya zamo yalo, a wannan wanda a lokacin nan za a iya mu'amala da shi, za a iya ci, za a iya siyarwa, kuma domin in aka bar shi ya nuna a lokacin zai daɗin ci, amma da za a yi amfani da shi kafin ya bura to ba zai daɗin ci ba. Duka wannan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana wato abubuwa da yake na ƙudurarsa da irada, hawan hawa, tun daga farkon a shuka, wannan abin Allah ya fito da shi ya zama koren abu, yana girma yana girma har ya kai wani munzali da zai fitar da kayan itaciya. Wa yake wannan ne in ba Allah ba? Nature ba ita ce take yi ba. In ka zo ka ce ai dama an saba, in dai ka zo kai shuka, in ka bi abubuwan da ake yi, dole wajen shuka za ta fito. To ana yin haka sai ka gama abin da kake, ka gama dabarunka, sai Allah ya aiko da ja'iha, wani abin asara, abin barna, duk ya ɗauke amfanin gonanka. Afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Kaga ashe haƙiƙanin wanda yake fito da abu shine Allah tabaraka wa ta'ala. To da wannan ayoyin ne Allah madaukakin sarki yake jan hankalin kafiran Makka da mushrikai akan su duba wannan ayoyin, su kafa dalili da su akan bauta wa Ubangiji shi kadai, kada su dinga tarayya da shi a cikin bauta, kuma su dinga imani da ranar gobe kiyama. Shine babban makasudin wannan sura. Shi yasa Allah yake cewa inna fi zalikum, haƙiƙa a cikin waɗannan abubuwan duk da aka lissafa, la'ayatin, lalle akwai alamomi, akwai ayoyi wanda suke nuni akan ƙudurar Allah ta'ala, wanda kuma suke nuni akan ikonsa bisa tashin alkiyama da wani tashin alkiyama na daga aikace-aikacen Allah. Amma wannan ayoyin ba kowa ne zai fa'idantu da su ba, sai dai liqaumin yu'minun, a wanda za su amfani da wannan ayoyin su ne mutanen da suke imani. An ambace su a cikin nan saboda su ne kaɗai masu fa'idantuwa, masu amfani da waɗannan ayoyi na Allah, saɓanin kafirai. Wa in yaro kullu ayatin la yu'minu biha, su kafirai duk abin da suka gani na ayoyi ba su imani da wannan ayoyin ba, sai dai muminai. Wallahu ta'ala a'lam.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, su waɗanda ake taiwa wa'azin nan kafiran Maka da mushrikai na daga Qurayshawa dan su gane wahadaniyar Allah, amma dai ba su gane ba. Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin, suka sanya wa Allah aljanu a matsayin abokan tarayya. Amma aljinnu a nan malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce abin da ake nufi da aljin ana nufin mala'iku. Me yasa aka ambaci aljin da mala'iku? Saboda asalin aljinnu a larabci yana yin nuni ne a bisa ɓuya, abin da ba a ganinsa. Don haka shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce a nan ana nufin wasu daga cikin mushrikai waɗanda suka riƙi mala'iku a matsayin iyayen giji, domin a cikin wanda suke bautawa wani ba Allah ba akwai waɗanda su suka ce mala'iku su ne iyayen gijinsu. To wasu malaman tafsiri suka ce to wannan su ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, aljinna ɗin nan ana nufin shaidanu, su ne aljanu ɗin da kuma kangararru daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya halitta na daga shaidanu. Wasu suka ce abin da ake nufi kenan lokacin da suka bi su a cikin bautar gumaka. Don haka duk wanda ya bi wani ba Allah ba wajen bautata wani ba Allah ba, to yayi shirka da Allah, kuma da sannu za a tambaye shi wannan shirkar da yi. Wa khalaqahum, Allah ya ce alhali shine ya halicce su, shi ya halicci waɗannan aljanin Allah, ko kuma a'a, Allah shi ya halicci waɗannan mala'ikun da ake bautatawa. Ta ya za a yi ka bautawa abin halitta ba Allah ba? Wannan rashin dabara ne. Wa kharaqu lahu banin, su kafirai dai suka ƙara ƙirƙirar, suka ƙara ƙago ƴaƴa suka dangana su ga Allah. Ma'ana ba su tsaya da cewa su bautawa wani ba kawai ba Allah ba, su tsaya nan, a sai da suka ƙago wa Allah siffar da baya so, shine suka ce Allah yana da ƴaƴa. Abinda Allah ya ce in an ambace ta wannan siffar, sama da ƙasa suna kecewa, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Kaga bayan sun riƙe abokan tarayya wajen bautar Allah, sun sanya su kamar yadda suke bautawa Allah suke bautata musu, to sai suka ƙara wa kharaqu lahu banin, suka ƙirƙiri ƴaƴa suka danganta masa. Wannan Yahudawa ne suke cewa Uzairu ibnullah, Kiristoci su ma suna cewa Almasihu ibnullah. Wa qalat alyahudu Uzairu ibnullah wa qalat an-nasara Almasihu ibnullah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullah anna yufakun. Wa banatin, wasu kuma a'a ba ma ƴaƴa maza suka kirkira ba, a'a ƴaƴa mata suka kirkira suka danganta su ga Allah. Ta yaya? Wajen mushrikan Laraba suna cewa almala'ikatu banatullah, mala'iku wai ƴaƴa ne na Allah. Kaga abu na farko da suka yi, sun sa mala'iku a matsayin mata, kuma suka ce waɗannan matan na Allah ne. Su kuma idan aka yi musu bishara da cewa sun samu mata, sai su ɗauki matan su dinga kashe su.
Ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. To dan haka waɗannan duk a barna a wajen aƙida da mushrikai suka yi, su ne Allah maɗaukin sarki yake ba su amsa a wannan surar. Sai yasa ya ce bi ghairi ilmin, sun yi wannan ƙagen da ƙire ba tare da wani ilimi ba, ba tare da wani dalili ba. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Wajibi ne mu tsarkake Allah ga barin abokin tarayya, wajibi ne mu tsarkake Allah ga barin riƙon ɗa ko ƴa, babu shi a tsarin Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka tsarki ya tabbata masa wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka amma ya sifuna, gabarin abin da suke siffantawa na danganta abokin tarayya gare shi ko kuma na danganta ɗa gare shi. Badi'us samawati wal ard, Allah fa shine wanda ya ƙagi sammai bakwai da ƙasai bakwai. Anna yakunu lahu walad, ta ƙaƙa za a samu Allah yana da ɗa? Wannan ana nesanta wannan ga duk wani mai hankali, duk wani ma'abocin hankali ya kamata ya nesantar da kansa ga barin danganta ɗa ga Allah. Ta ya za ya samu ɗa? Walam takul lahu sahiba, alhali ba shi da mata, wanda daga mata ne ake samun ɗa. To shi kuma Allah ba shi da abokiyar zama. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ne mahaliccin dukkanin abubuwa. Abin da ya zamo makhluki kuwa ba yanda za a, wato wanda ya zamo shi ya halitta ba zai taɓa zama yana da ɗa ba, domin ɗa albarka ce ake samu. Idan aka ce kai ka halicci abu, to ba zai zama ɗanka ba. Wannan duka dalili ne na kore abokin tarayya ga Allah, kuma dalili ne na kore ɗa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin mulki yana kore ɗa. Idan mutum yana da shi ya mallaki abu, to ba zai taɓa zama wannan abin ya zama ɗansa ba. Kamar ko da a cikin yanayin zamantakewarmu, duk wanda ya zama ya mallaki mutum, ko da ɗansa ne bai sani ba, ya siye shi a matsayin bawa, yana gane cewa ɗansa ne, to shi kenan ya ‘yantu wannan. Ba a samun mulki da ɗa a lokaci guda. To shi sa Allah ce subhana anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma Allah masani ne ga dukkan komai, babu wani abun da zai boyu zuwa gare shi. Zalikum, wancanan ku abun wanda ake muku siffanta, wanda ake siffanta muku shi mai wannan siffofi na uluhiyya, shine Allahu rabbukum, Allah ubangijinku. La ilaha illahu, babu ubangiji wanda ya cancanci a bautawa sai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Khaliqu kulli shay'in fa'budu, Allah shine mahalicin komai, don haka ku bautata masa, ku ɗayanta shi a cikin ibada, shi kaɗai tilo cancanci ku bautawa. Kada ku ce za ku riƙi wasu abun bauta domin su kusantar da ku zuwa ga Allah, wannan ba ibada bace, hallaka ce. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah kuma wakili ne, ma'ana mai kiyayewa ne a bisa dukkan komai. Daga cikin abin da Allah yake kiyayewa, yake ƙididdigewa, akwai ayyukanku, don haka zai saka muku a cikin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Har yau wala yau dai daga cikin sifofinsa ya ce la tudrikuhu labsar, idanuwa ba sa riskarsa, ma'ana ba sa kewayewa da siffofinsa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa yudriku labsar, Allah shine yake kewayewa da gannai, iliminsa ya kewaye da kowa da kowa, kuma Allah yana ganin kowa, yana ganin komai. Wa huwa al-latiful khabir, Allah shine mai tausasawa, yana tausayi ga masoyansa masu biyayya gare shi. Al-khabiru, Allah masani ne da su a ko'ina suke, kuma da sannu zai saka musu bisa dacewarsu a wajen aƙida da rashin shirka da kuma muwafaka da aka yi masa, Allah ya musu, kamar yadda zai saka wa waɗanda suka wuce gona da iri, suka riƙe abubuwan bautawa ba Allah ba, su ma Allah maɗaukin sarki zai saka musu. Wallahu ta'ala a'lam. To ya za mu tsaya nan, Ina ganin saura shafi nawa? Saura shafi ɗaya da wani abu. To insha Allahu a gobe za mu tsaya da wannan karatu. Bisa al'ada daman kwana 20 muke yi, sai mu dakata domin a shagala da ibada ta goman ƙarshe. To in Allah da gobe za mu kammala wannan tafsiri na wannan shekara. Allah ya sa mana albarka. In Allah ya da gobe za mu zo da wuri kamar dai 9 saura kwata. In Allah ya so yadda za mu fara, domin mu fara da wuri mu kammala da wuri. Duk bayanan da za mu yi mu ɗan yi, kuma a yi addu'o'i, mai fatan Allah ya karɓa mana abin da muka yi kuma ya ƙara maimaita mana watan Ramadana ɗin nan shekaru aru aru, ya sa mana albarka a rayuwarmu. To Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.